A'uzu billahi samil alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da saurare, ina muku fata alheri. Sunana Idrisa Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire, garin Basam. Zan yi tsokaci kaɗan dangance da wata magana da ni ji tana yawo. Ko da ke magana ta wadda an kai ba a yi tunani ba kurin yin ta kwa. Don haka zan yi jan hankali kaɗan ga mutane, musamman mutane namu na département Keita, département Keita, commune ta Ogo Haman. Akwai wasu maganganu, wani vocal da ni jiya, wani na yi wannan vocal. Amma zan yi fashin baƙi da jan hankali da waye mutane kai dangance da shi wannan vocal da ni ji. Ina muku fata alheri. Sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan bidiyo zai tsawo, aƙalla dai, ko bai tsawo ba dai zai yi tsawo kamar kusan minti 15. Amma ina son da Allah mutane wanda za su kalli wannan bidiyo nawa, ƴan uwa masu albarka. Wannan bidiyo na yi shi ne yau, ranar Alhamis, 23 ga watan Maris, shekara ta 2023. Yau muna 1 ga watan azumi, watan Ramadan. Yau ne farkon azumin mu na farko. Shi yasa wannan bayani zani jan hankali na, ba raddi na zan mai suwa ba. Amma wannan audio na jiya, inda ba watan azumi na ba, zan mai da raddi ga wanda ya yi shi. Amma zan yi jan hankali gare shi wanda ya wannan audio, a matsayi ne na ɗan siyasa, a matsayi ne kuma na mutum mai tunani. Wannan magana dai inda ya yi tunani, inda ya yi tunani ya yi nazari da bai yinta. Inda ya yi tunani ya yi nazari ba zai yinta ba. Yau a halin da ake, in an ka ce siyasa, siyasa aka yi ko? In dai an ce siyasa aka yi yau, mutum kai ba za ka ce wai ɓangaren ka kawai, ko ka ce ƴan uwanka kawai, ko ka ce ƙabilarka kawai. Ƙabilarka kawai su zaɓe ka a matsayi na wani matsayi ma ba ma ku tai a ce député ko maire ko conseiller, a'a, a matsayi na garka ma, in mutane ka ce ɓangaren ka na za su zaɓe kawai, to ko wani ko hakimin garka bai samu. In dai a ce za a yi aiki da aƙida, za a yi aiki da ɓangaranci, za a yi aiki da manufofin wasu mutane wanda ke yawo suna maganganun da ba su dace ba. Mai maganganun da ba su dace ba yau, duk wanda ce siyasa ya kai, siyasa hankuri ne aka kai. Kai da kai shekaru aru-aru, shekaru na an kai, an ka lisa wanda ana biyar ka. Shekaru wanda ana biyar ka. To kai me yasa ba za ka yi hankurin ka bi wannan da ya bi ka shekaru aru-aru yana biyar ka ba? Kai ba za ka bi shi ba, amma kai lokacin da kai baka samu wannan matsayi ba, a wancan lokaci ka yi zama wannan matsayi, baka ƙulla ma mutane komi ba. Ban ke sunan kowa ba dai ni a wannan wurin bidiyon nawa. Ni jam'i na ni gaba ɗaya mutane masu irin wannan aƙida. Wani ɗan uwa na ji ya yi magana, ya ce garin Ogo Haman, wai Ogo Haman Ville, Ogo Haman Ville, wai mutanen garin Ogo Haman Ville, wa a ɗauki ƙuri'unsu a ba wani waje. Wai gari kamar Ogo Haman ya ce, gari wai kamar Ogo Haman. Shin mutane ku auna da magana, ku auna da maganar da ya yi da tunaninku da hankalinku. Ku san wai menene wannan mutum yake nufi. Idan za a yi amfani da irin wannan maganganu da wannan mutum ya yi, da ganinku wani ko hakimin garka bai samu. Siyasa da kun gane ta, siyasa hankuri ne take so. Yau duk inda Allah ya baka zama tare da al'umma, zama tare da talakawa, to wallahi sai ka yi taka tsantsan kuma sai ka yi bakinka. Don akwai magana da wallahi in ka hiddo ta, ka yi ta, talaka in ya ji wannan magana ba zai taɓa manta da ita ba har abada, har abada. Mu mun gode ma Allah, mun yi ma Allah godiya da Allah ba mu shugabobi Masu haƙuri kuma masu tausan talakawa. Magana ta na shi ita a nan, kamar yanzu, Monsieur le maire, maire ɗin Ogo Haman, Allah shi mai albarka. Ni tun da nake cikin groupe da muke ciki, groupe Sakatar Gada Mata, groupe commune Ogo Haman, duk groupe da muke ciki, an yi lokacin da a hito ana ci ma maire mutunci, ana ci ma monsieur député mutunci, Alhaji Kado. Allah su musu albarka, wannan mutane Allah ba su haƙuri. Akwai mutanen da ke hitowa su yi magana, su soki wannan mutane akan mukamin da Allah ba su. Mutanen nan su yi shiru, su yi kan ba su ci wannan magana ba. In an kai wata tambaya, tambaya ta ya kamata mutum ya yi tambaya ta hankali cikin ladabi da biyayya. Abinda baka sani ba, ka tambayi wanda sani ya faɗa maka. In ka tambaya cikin biyayya da ladabi, ka yi tambaya wannan magana, amsar da za a baka, za a baka ita cikin annashuwa da farin rai. Zan dawo baya, magana ta da ni ci gaba yana yi, sai na sami tangarɗa ta na'ura. Idan kun ka diba kun ka auna da hankali, zan buga muku muryar mutum, zan buga muryar shi ku jiya a gaban bidiyo. Ina son wannan bidiyo mutane su sare shi har ƙarshe su ji menene manufata. Yau duk wani ɗan département Keita, yau duk wani ɗan commune ta Ogo Haman ya san wanga jagoranci ne yanzu. Alhamdulillah. A can baya siyasa muna yin ta cikin duhu. A can baya muna siyasa cikin duhu, sai dai a zaka ce mana ku zaɓi jam'iyya kaza. Amma ba mu ganin aiki a zahiri, saboda mi? Mi ba mu ganin aiki a zahiri? Muna zaɓen jagorori amma ba mu san aikinsu ba. Ba mu san wanga jagora mun zaɓe shi ga aiki ne ba, wanga jagora mun zaɓe ga aiki. Amma yanzu tun da bisa conseiller, har ya zaka bisa maire, har ya zaka bisa député, mun san kowane aikin shi, mun san kowane matsayin shi. Idan mu ce alhamdulillah, waɗanga jagorori namu, Monsieur le maire Alhaji Asuman Suleiman, Monsieur babanmu, monsieur député Alhaji Kado, Allah shi musu albarka. Kuma yau sai mu ce yau commune ta Ogo Haman, commune ta Ogo Haman yau waɗangana su ne suka hiddo mu daga duhu. Waɗanga mutum biyu da muka zana muku, su suka hiddo mu cikin duhu cikin commune ta Ogo Haman. Ban wai ni in yi zancen wai ɓangaranci in ɗauki sakatare ko a'a. Ni a matsayina na ɗan Nijar, a matsayina na ɗan département Keita, yau duk abin da taɓa département Keita ya taɓa ni, duk abin da taɓa jihar Tawa ya taɓa ni, duk abin da taɓa Nijar ya taɓa ni. Duk abin da taɓa wani ɗan Nijar da yake cikin gida ko yake ƙasar waje, to ya taɓa ni. Ina jin ciwon wannan abu. Amma mutane su yin bakunan su. Wata magana ko za ka yinta, ko za ka wata magana, wallahi kai tunani. Ka tabbatar da maganar nan in ka yi ta, baka san radin da za a maida maka ba. Da haka ina kira ga 'yan uwa masu albarka, duk wanda zai magana akan siyasa in bai san abin da zai faɗi dangance siyasa ba, to ya yi shirin shi. Siyasa yau mun san abin da ake nufi da siyasa, kuma mun san 'yan siyasan nan jagororin mu, in mun zaɓe su, mun san matsayin da mun ka ba su, kuma mun san abin da muke nema gare su. Babu abin da yau ya hi a ce an ba talaka ruwan sha. Babu abin da ya hi a ce an ba talaka ruwan sha. Kuma alhamdulillahi, commune ta Ogo Haman yanzu dai kam mun ga an ɗauko hanya ta yi ma talaka abin da yake buƙata. Sai mu ce waɗannan jagorori namu, Allah ya ƙara ɗaukaka su, kuma Allah ba su ikon yi mana ayyukan da suka ɗauka, alƙawullukan da suka ɗauka. Yau shugabobin nan namu, Monsieur le maire da député, ba abin da suke gani suke so su ga yau commune ta Ogo Haman ta zamanto abin a yaba. Kuma a ce su suka samu wannan hanyar aka yi wannan ayyuka. Yau ba abin da muke buri yau, hanyar Keita da Kwaro. Yau Keita da Kwaro kullum kira muke yi, muna kira shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Alƙawalin da ya yi lokacin da ya zo kamfe commune ta Ogo Haman, ya kamata ya tuna wannan ayyuka. Mun ga lalle ana ta ayyuka, hanyoyi ana ta yi cikin Nijar. Yanzu haka ma akwai wata hanya da ake yi ta Tawa Inkarkada, ana ta yin ta. Kuma akwai Tawa Daunu, ana ta yin ta. Akwai wata hanya za ta ɗauka tun daga Tawa sai ta zo Abalak. Kenan mu ce an ɗauko hanya ta yin kwatamce yi mana ayyuka, kuma alhamdulillahi mun san da cewa lokaci ne abe ba.
Amma muna ƙara tunatar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wannan ayyuka, hanya Ƙeta da Ƙwaru. Wannan hanya ba ƙaramin alheri ne za ta kawo a cikin departement Keta ba, cikin commune ta Ugohaman. Don haka muna ƙara tuna mai shugabobin nan namu, wannan hanya ita ce za ta kawo mana ci gaba a wannan yanki namu idan mun same ta. Fata alheri zuwa ga kamfani na gina hanyoyi na ƙasar mu ta Nijar, AGBT na Alhaji Umaru Ahmadu Mai Nasara. Wannan kamfani, insha Allahu, ayyuka cikin Nijar na wanda suka shi hanya, ginoni, yin likitoci, kalas, yi ma mutane rijiyoyi, foraji, ne wannan kamfani duk ya shahi su. Kenan abin da ya kamata mu yi, mu yi addu'a. Raba zance, raba kanun mutane akan siyasa, ka raba kanun mutane, ka ce wai mutum ya ce wai ni abin da ma ni ba mamaki ya bani ma takaici, wai kwamin ba ma kwamin ba, ka ce wai garin Ugohaman Bil, wai mutanen garin Ugohaman Bil su ɗauki ƙuri'unsu su ba sakatar Gada Mata. Mutanen garin Ugohaman wanda suka ba da ƙuri'unsu, 'yan tarayya sun ba da ƙuri'unsu. Kuma yau a cikin kwamin ta Ugohaman, ko in ce cikin
In ba da rashin lissafi ba, a ce yanzu cikin garin Ibohaman, Ibohaman Ville, Ibohaman, a ce su goyi bayan Gada Mata. Gada Mata gida nawa ne? Gida nawa ne? Ku tai ku bi ƙuri'arsu. Dan ba ku da tunani, ba ku da haɗin kai. Ku bi ƙuri'a Ibohaman, abin nan tare a shi Gada Mata. Maimakon Gada Mata su za su biyo ƙuri'ar taku, ku za ku bin tasu. Han wai kuna fari wai tarayya ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki me ta yi? Kai ka taba gani ana ruwa a ce kamiyon ta hito daga Keta za ta zo Ibohaman, ko ta hito daga Maradi za ta zo Ibohaman? Yaushe ne? Ko mota ta hita daga nan Ibohaman zuwa Ludu ko zuwa Shadawanka? Sai ka gaya mana wace mota ce wadda ita. Ka kana magana wai tarayya ta yi aiki, ta yi aiki. Yaushe? Wani aiki ta yi in ba ce amana zalai ba? Ai, ku bar zance kawai don Allah dai. Yanzu dai kuna bisa mulki ba ko? To mu tahi zuwa. Mu tahi zuwa, mun samu ku ido, mu kallon kuna kawai muka tahi, ku tahi. Amma ƙarshen alewa ƙas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƴan uwa masu albarka, muna muku fata alheri. Kun ji muryar dai mutumin, ji abin da ya faɗi. A tunaninku, a nazarinku, ku yi aiki da hankalinku, ku saurari bayanan da ya yi. Saboda Allah, wannan magana ce wadda mutum mai tunani ya kamata yi, ko kuma dai magana ce ta jan hankalin mutane, ko magana ce ta raba kanun mutane? A cikin kwamin ta Ugohaman bai kamata wani ya hito ya ce wai Ugohaman, garin Ugohaman, a ɗauki ƙuri'u na garin Ugohaman a ba Gada Mata. Mu da mun kai shekaru nawa, shekara nawa mun kai muna ba Ugohaman ƙuri'u? Shekara nawa, shekara nawa suna lisuwa ne shekarun mun kai muna ba Ugohaman ƙuri'u? Har a zaka yau a ce wai bai kamata a ba ɗauki ƙuri'un Ugohaman a ba Gada Mata ba. Saboda Allah, wannan abin magana, idan kowa zai yi aiki da irin wannan magana da wannan bawan Allah ya yi, da ganin ku ya ne za a yi zaman lahiya a cikin wannan kwamin? Ko ta ƙaƙana za a cewa akwai biyayya da abin ga cikin al'umma? Biyayya da ladabi. Ai bai kamata yau a ce yau wani ɗan Ugohaman ko wani ɗan Ludu ko wani ɗan Akala ya hito ya ce wai za a ba wani wata sakatar ƙuri'u a banza. A'a, duk wanda Allah ya ba, to ka bi shi. Lokacin da an kai biyarka, an yi biyarka. Kuma mutane babu wanda ya hito irin wannan maganganu. Yau dole na bai kamata a ce yau wani ya hito da sunan siyasa yana gaya ma mutane maganganu da cewa kamar gari Ugohaman, Ugohaman Bil. Shi wangana ina ganin bai san siyasa ba, kuma ina ganin ba a cikin gida yake zaune ba. Babu cikin Nijar zaune a halin inda ake yanzu. Ba cikin Nijar yake, kuma bai san yadda siyasa take tafiya ba. Inda ya san yadda siyasa take tafiya, wannan magana ba zai yi ta ba. Ni sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire, garin Basam. Ɗan asalin departement Keta, kuma commune ta Ugohaman, sakatar Gada Mata. Garinmu Birni Zanoki. Ina muku fata, na gode. Idan farko ne zuwan ku wannan shafi Albarka Media TV, kuma na subscribe, ku like, ku sharing wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, ku muna comment, ku rubuta mana ra'ayoyinku dangance da wannan magana da bawan Allah ya yi. Siyasa, idan ana siyasa, ana siyasa ta hankali, ana siyasa ta tunani wadda za a jawo hankalin al'umma, a kwatanta musu abubuwan da ya kamata na ci gaban rayuwarsu da abin da ya kamata su yi.
Amma ba a yi magana ta raba kawuna ba. Wannan magana ce ta raba kawunan al'umma, raba kanun 'yan kwamin. To 'yan kwamin, ina kira gare ku, ga ku yi aiki da wannan vocal da wannan mutum ya yi, ku yi aiki da tunaninku, ku diba ku gani menene ke kama da ci gaba, wani abu ne ke kama kuma baya. Ire-iren waɗannan mutane su ne ke karɓa mana kanun mutane. Na gode, na gode bibiyar da kuke, na gode ƙwarai da gaske. Fatan alheri zuwa gare ku. Idrisa Suleiman ɗan.